Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci ma barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan shiri Baƙuwar Fuska, wanda Hadiza Adamu Shitu, Mrs. Muhammad Nuhu na Marwa ta rubuta. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu shiga cikin wannan littafi. Rubuce ta fara da cewa ta ɗago tare da rantse idanunta, ruwan ya ci gaba da sauka a fuskarta, ta sauke ajiyar zuciya. Ruwan na ci gaba da bin dukkan jikinta. Hakan ya saukan mata da nishaɗi, kasancewar ranar ta mai zafi ce, kuma ta yi tafiyar ƙasa mai nisa, don haka tana shigowa gidan ta faɗa ban ɗaki kaura kanta shawa domin samun nutsuwa. Ta rage ƙarfin shawa, ta miƙa hannu ta ɗauko soso da sabulun wanka na ruwa, ta matsa shi, ta ɗora soson a fatarta. Ƙanshi mai daɗi haɗe da farar kumfa ita take tashi. Sama-sama ta dinga jiyo muryoyin da ta bari a falo, salin alin suna hirarsu, yanzu suna magana da ƙarfi cikin harguwa da fusata. Hayaniyar ta ci gaba da yawa kamar za a tsaga gida. Muryar Ummu da abbanta ce, abin da bata taɓa ji ba. Da saurinta ta ajiye soson, ta ɗaure jikinta, wani wurin ma bai fita ba da ragowar kumfa, haka ta fito daga bawon, ta ɗaura tawul, ta fita da sauri. Fitowarta ta yi daidai da fitar abbanta. Ya banko ƙofar da ƙarfi, ta bi bayansa da kallo, sai kuma ta sauri ta nufi inda ummanta take, wadda ta kife jikin fulan kujera take wani irin kuka mai sautin ban tausayi. Jikinta ya sanyi kalau, abin da bata taba gani ba. Ummu da abbanta da suke so da tattalin junansu, yau ga abin da ya faru. Ta zauna a gefen ummanta, har lokacin kuka take yi mai tsuma zuciya. Fahima ta ruɗe ta gigita da ganin halin da ummanta take ciki. Ta kwantar da kanta bayan ummanta, cikin harshen Larabci, muryar ta na rawa, ta ce, "Ummu, me ya zafi haka? Me ya haɗa ki da abbana? Menene, Ummu?" Ta kasa magana, har lokacin kuka take yi, zuciyarta tana ƙuna. Fahima ma sai ta saki kuka. Ummu na jin ɗumin hawayen yarta, sai ta ɗago ta juya ta rungume yarta ta tana shafa kanta tare da ƙoƙarin shanye kukan nata. Ita ma cikin harshen Larabci ta ce, "Fahina, na gaji da abin da abban ke mu. Shekaru 20 har da ɗaya rabona da ƙasata. Na bar iyayena, na bar dangina, na bar ƴata, ban sake waiwaye su ba. Duk sanda ne masa magana sai raina ya ɓaci, sam ba son magana zuwa na gida. Wannan karan haƙuri na ya ƙare. Idan bai bar ni na tafi da aurensa ba, dole ya sauke min aurensa, na tafi ƙasata, na ga dangina, ina kewar gida ne ma." Ta faɗi magana ƙasar ta. Fahina ta yi shiru tana tunani. Ashe duk rigiman ma daga Ummu ne. Ita bata ga dalilin da yasa Ummu ke ɗauko magana ƙasar ta ba, tunda Abba ya nuna baya so, kuma bai rage su da komai ba, ya ɗauke duk so da tattalinsa ya ɗora a kansu. Duk sanda ya ga ɗaya a cikin su cikin ɓacin rai, hankalinsa ya gama tashi kenan, har sai ya sa su cikin farin ciki. To me Ummu take nema a zaman su na kwanciyar hankali? Najeriya da take son zuwa, tana kallon yanda 'yan ƙasar idan sun zo ba sa son koma, suna gudu ana kama su. Idan tana da daɗi, me zai sa su guduwa? Kawai Ummu na son ta yawa da kanta hankali ne. Ta janye jikinta daga jikin Ummu ta ce, "Ki haƙuri Ummu, baki fahimci Abba ba ne, ba wai zuwan naki ne baya so ba, damuwar mu ce baya so. Tunda ya san ba za mu ji daɗin zuwa Najeriya ba, wahala kawai za mu sha. Ki dubi yadda 'yan Najeriya suke idan sun zo, za ki gansu a rame, din yunwa da talauci ya dame su, da sun zo nan za su yi ƙiba su washe, sai neman kuɗi." Ran Umma ya gama ɓaci, ta wanke fuskar Fahima da mari. Ta ce, "Ya isa, ya ishe ki Fahima, ba na son na sake jin kin kushe Najeriya. Daga ni har abbanki tushen mu kenan, har ke da muka haifa a nan tushen ki Najeriya, duk abin ku nan ne usulinku. Saboda da ke da abbanki kawai zan zauna a nan, na bar iyayena, na bar ƴan uwana. Idan ba za ki bi ni ba, sai ki ta zama a nan. Ni kam zan koma dangina. Yanda nake da ke haka nake da wata 'yar a Najeriya, ta fi ki buƙata ta, domin bata rayu da ni ba ma. Ne na damar shekarun da ne ba tare da ta ganni ba." Har lokacin duk maganganun da Ummu take yi, Fahima ta haɗa kai da hannun kujera tana kuka. Ummu ta ɗauko wani frame da hoton yarinya a ciki, yar kimanin shekaru 2, ta ce, "Fahima, dubi yar uwarki Fahima, tun lokacin da na tafi na batta bata san wace ce ni ba." Fahima ta ɗago ta dubi hoton yarinyar, kyakkyawar gaske.
Doguwar riga ce a jikinta, tana dariya. Hoton yayi kyau sosai. Kallo ɗaya Fahima ta yi hoton, ta mayar da kanta ta ci gaba da kukanta. Ba wai baƙon hoto ba ne, domin Fahima ta taso take ganin hoton. A iya saninta ita ce a jikin hoton, domin babu abin da ya raba kamanninta da ta jikin hoton. Kuma tun tana yar karamarta Ummu ta ce mata ita ce a jikin hoton. Sai yanzu kawai dan tana son ta bi ta Najeriya za ta ce wai yar uwarta ce. Ga haushin marin da Ummu ta mata wanda bata taɓa yi mata irinsa ba, ga na surutun da Ummu ta dame ta da shi. Zuciyarta ta baki, ta miƙe fu ta wuce. Ummu ta ce mara hankali, ake ce a bar tausayi. Duk ran da ba ni ba abbanki shikenan baki da kowa a garin nan, kuma a Najeriya baki san dangina ba balle na abbanki. Haka zaki zauna baki da wani dan uwana na jini, baki san su ba. Duk tana jin Ummu amma bata tsaya ba. Ta shiga ɗaki ta banko ƙofa da ƙarfi, ta faɗa kan gado ta ci gaba da kukanta. Haka zuciyoyin mutanen gidan suka kasance cikin baƙin ciki da ba su taɓa shiga irinsa ba, musamman Hajiya Safiya da zuciya take cikin ruɗani, rabuwa da 'yarta da mijinta, ko haƙura da sake saduwa da iyayenta da danginta wanda ta yi tsawon shekaru 20 bata gansu ba. Iyaye mutane ne masu muhimmanci a rayuwa. Baba da Innani ko suna raye ko ma sun mutu bata nemi gafararsu ba. Oho, hawaye suka ci gaba da zubo mata. A da kam tana samun labarinsu sau biyu, tana aikawa da kuɗin da za su zo ana cinyewa. Tunda Hajiya yar Fulani ta rasu shikenan hanyar saduwa da labarinsu ta toshe mata yau shekaru 10 kenan. Mijinta Abdul ne ke ta lallaɓarta, ya ce ta bari da zarar Fahima ta gama karatunta na sakandare za su koma Najeriya gaba ɗaya da zama. Don haka ta kwantar da hankalinta, domin ita ma tana buƙatar Fahima ta yi karatunta a nan ɗin, saboda wahalar da Abdul ke sha akan ya ga Fahima ta yi karatu mai nagarta. Ya sha wuya kafin ya samu ta shiga makaranta. Shekaru 2 kenan da kammala karatun Fahima. Hajiya Safiya na kasa kunne ta ji Abdul ya yi magana koma su Najeriya, amma shiru. Ƙarshe ta kasa haƙuri ta sake tuntuɓarsa da zancen. A nan fa ya fito ƙuru-ƙuru ya ce shi fa babu inda za su har sai Fahima ta gama jami'a. Hankalin Hajiya Safiya ya tashi, ta bi shi da lallami tana nuna masa shekaru fa sun ja, kuma rayuka duk a gurin Allah suke. Ko su iyayen nasu ko ita Fahima duk ta Allah za ta iya kasancewa kansu. Wannan jimamin ne ta kai su ga ɓacin rayuka, abin ya zame musu ɓacin rai mai tsanani. Hajiya Safiya ta kwanta akan kujera tana kallon Abdul ya shigo. Fahima ta fito daga ɗakinta ta shige jikinsa tana kuka, tana gaya masa Ummu ce ta mare ta. Abdul ya zaunar da ita yana share mata hawaye. Ki shiru Fahima, ki ƙyale ummanki ta je duk inda za ta, tunda ta ce ba za ta zauna da mu ba, ta fi son su can. Hajiya Safiya da ke jin su ta yi wani guntun murmushi na takaici. Mutane son kansu ya fi yi musu yawa. Shekaru 21 ba tare da danginta ba, ɗan lokaci ƙanƙani da za ta je ta gaishe su shine Abdul ke son faɗa mata magana. Tana dai zaune tana kallon su. Abdulhamid da kansa ya ba Fahima abinci, yana rarashin marin da Umma ta mata, har magani ya ba ta tasha. Ta tada kai da cinyarsa, suna kallo suna hirarsu. Ba wanda ya tanka mata a cikin su, sun yi fushi da ita kenan. Ta share ƙwallon da ta zubo gefen idanunta, ta rintse idanta. Abubuwan da suka faru can usuli suka dinga dawo mata shekaru 21 da suka wuce can baya, tana ta tunani. Cikin ƙauyen Gezawa ranar Lahadi rana ce da kasuwar ƙauyen ke ci. Saboda haka tun safe mutane ke kaiwa da komowa cikin ƙauye. Mata masu sana'a gida kowace ta yi ƙoƙarin gamawa da wuri domin a kai mata kasuwa. Amina mahaifiyar Safiya wadda take kira da suna Innani, ita ma ta kammala soya ƙosanta. Safiya ta rambaɗa kwalliyarta, ta ci ɗamara, ta ɗauki fantekar da aka zuba ƙosan a ciki ta ɗora a ka, ta ce Innani sai na dawo. Innani ta ce to Allah ba da sa'a, amma da kin siyar ki dawo gida. In ma baki siyar ba yamma na yi ki dawo nan gida, kada ki bari duhun magariba ya riske ki a jeji. Ki kula da kanki, ba na son kula samarin banza, kin ji ko? Safiya ta ce to ina ne zan kiyaye. Ta yi waje wurin abokan tafiyarta. Suna tafi suna hirarsu har suka isa cikin kasuwar, kowace na tallan abin da aka ɗora mata. Da cikin 'yan matan Safiya ta girme musu domin shekarunta za su kai 14. Jikinta ya soma bayyana zama 'yar budurwa.
Safiya tana da matsakaicin tsawo, tana da diri sosai, fatarta mai haske ba can ba, fuskarta kyakkyawa, tana da dogon hanci da idanuwa masu ɗaukan hankali. Fuskarta babu zane ko ɗaya, sai dai takan ɓata lokaci wurin zane ta da baki, ta rambaɗa jambaki da hoda. Wannan adon bakin ne ke dakushe hasken fatarta, wanda take gani duk adon ne na 'yan matanci a wannan zamani. Safiya bata jima a kasuwa ba kosan ta ya kare, domin samari da yawa ke son kula Safiya, sai dai babu fuska idan ba kiranta kai ka sai kosanta ba. To in dai ba hakan kai ba, ba ma za ta tsaya inda kake ba. Da ka siya ka ba ta kuɗinta sai ta tafiyarta. Safiya na gamawa ta nufi hanyar gida ita kaɗai, domin 'yan tafiyan nata babu wadda ta siya. Ta ɗora fantekar a kanta tana ƙirga kuɗin tana tafiya, ta dinga jin ana kwala mata kira a baya. Ta yi kamar ba za ta tsaya ba, sai kuma ta ji kamar muryar Kasim, don haka ta waiwaya. Shi ɗin ne kuwa, sakale da baƙar jaka a kafaɗarsa. Ta buɗe baki tana dariya. Ya ƙara so inda take ta ce, Kasim, kai ne a garin namu yau? Shi ma dai dariya yake. Safiya manya, da ba za ki tsaya ba ne? Ina ta magana kin ki tsaya. Ta ce, ai ban san kai ne ba Kasim, na yi zaton su mai tamani, ni ko ba na son kula su, ashe kai ne. Yaya hanya? Lafiya lau Safiya. Ta kai hannu ta karɓi jakar. Kawo na taya ka da wannan, na san a gaje kake. Ya riƙe jakar. Bar shi Safiya, tana da nauyin jakar nan. Ta ce, ba komai, kawo, ai zan iya ɗauka. Ta sa hannu ta ɗauki jakar ta ɗora a kanta. Kasim yayi yayi da ita ta sauke ta ƙi, sai ya ɗau fantekar ƙosan nata ya ce, Safiya, ashe har yanzu ba a yi bikin nan naki ba. Na yi zaton zan zo na ga har kin haihu. Ta rufe fuska da gefen gyalen da ta yi ɗamara da shi, ta ji nauyin kalamansa. Ya ce, amma ai an kusa ko? Yaushe ne lokacin bikin? Safiya ta ce, kai ya Kasim, ni fa har yanzu ban ma tsayar da miji ba. Kasim ya ce, me yasa Safiya? Na san dai ba za ki ce kin rasa mai son ki ba. Ta sake yin dariya. Lokaci ne bai ba Kasim, kuma dai gaskiya ni har yanzu ban ga wanda ya kwanta min cikin samarin da suke zuwa wurina ba. Akwai wani mata mu ta zo ɗaya har na amince masa ya kawo kuɗin aure, sai kuma na ga ashe dukkan wajjaji. Shi ma na ce ba na so, dole aka mai masa da kuɗinsa, don baba ya ce ba zai mun dole ba. Kasim ya dariya. Wacce irin kan wacce ja Safiya? Ta ce, yauwa Kasim, yanzu kai magana. Kaga dai yawancin samarin ƙauyen nan ba su da kamun kai. Ga wata ɗabi'a da suka tsira, yaudara da ƙananan maganganu kamar ƙananan yara. Akwai rashin sirri a tare da su. Duk hirar da suke da yarinya sai ka dinga jin zancen a gari. Ko kyauta suka yi maka sai zancen ya zagaye gari. To ina da idan an yi aure, shikenan baka da sirri da miji, kowa ya san abin da kuke ciki. Shi yasa ni duk ba na kula su, sai na samu mai hankali tukuna. Kasim ya ce, tabbas kina da gaskiya Safiya, shi yasa kika rambaɗa irin wannan kwalliyar kika zo kasuwa, ko kya samu bako? Ta sake rufe fuska tana dariya. Kai Kasim, har wata kwalliya na yi? Shi ma dariya yayi. Kin san wani abu Safiya? Ta girgiza kai. Duk garin nan babu wanda ya iya furta sunana daidai kamar ki, daga mai ce min Kasimu sai mai cewa Kasimu, amma ke kaɗai ke ce min Kasim. Ainihin sunan daidai kenan. Ko baba da ya sa min sunan ba ya iya furtawa sosai kamar ki. Safiya ta ce, Kasim, mantawa kai? Babana ma Kasim yake cewa, a wurinsa ni ma na iya faɗa sunan daidai. Kasim ya ɗaga kansa ya shafa fuskarsa yana murmushi. Ya ce, ki yadda Safiya, kin fi kowa iya furta sunan nan. Ta ce, to shikenan, sai ka bani lambar yabo. Kasim ya ce, to ni na baki Safiya, tunda kullum a cikin tunaninki nake. Ina ta roƙon Allah ya sa na tarar da ke baki aure ba, sai gashi Allah ya amshi addu'ata. Sai dai kuma jikina ya yi sanyi da na ji kin ce ba kya ra'ayin samarin garin nan. Safiya ta toshe bakinta da hannu tana dariya. La, ni fa ba haka nace ba. Kasim ya ce, to yanzu ni kina ra'ayina? Da gaske nake yi Safiya, ina son ki. Ina so ki zama uwar ƴaƴana. Ta sauke jakar da ke kanta da sauri ta soma tafiya. Kasim na kiran sunanta, maimakon ta tsaya sai ta ƙara sauri ta shige gidansu. Kasim ya girgiza kai yana murmushi, tabbas Safiya ce ta dace da rayuwarsa, yana tsananin santa da ɗabi'unta. Kamun kanta ya fi fusgar zuciyarsa ma. Ya shiga nasu gidan, hannunsa riƙe da fantekar Safiya da jakar kayansa. Kasim da Safiya maƙotan juna ne, domin gida biyu ne a tsakaninsu. Mahaifin Safiya Malam Madu yana da 'ya'ya bakwai. Mahaifiyar Safiya na da 'ya'ya uku.
Biyu mata ɗaya namiji. Baraka ta fari, sai mai bi mata Zakari, sai Safiya. Daga kanta Innani bata sake haihuwa ba, sai bari da take yawan yi a cikin shekaru ma sau biyu tana yi har da yan biyu. Abokiyar zamanta na da huɗu, mata uku namiji ɗaya. Ramatu ce babba, sai Harira da Asiya, sai Al'auta. Innani ita ce uwar gida. Sai bayan an haifi Safiya ne malam ɗin ya auri Inna Bilkisu. Ramatu mai shekaru 10 ita ce babba. Har ta samu miji an yi baiko. Wannan ya jawa Innani gori da surutu a cikin garin, wai an ki aurar da Safiya. Malam Madu ya toshe kunnensa domin ya fi son Safiya ta samu wanda take so, baya son yi mata auren dole. Gashi ita kuma ta kasa tsayar da gwani. Kasim ko mahaifinsa Malam Isayaku yana da 'ya'ya da yawa, maza da mata, za su kai su 20. Matan aure uku ne a gidan. Mahaifiyar Kasim ita ce mace ta huɗu. Kafin rasuwarta Malam Isiyaku ya nuna Barira so, wanda ya sa matansa jin haushinta sosai. Kowace zafin kishinta akan Barira yake, sai dai ita ko a jikinta harkokinta kawai take yi. Lokacin da suka ga Barira da ciki sun shiga tashin hankali. Ya kasance ko gaisuwarta ba mai amsawa a gidan. Tana cikin irin wannan zaman Allah ya sauke ta lafiya, ta haifi ɗanta namiji. Sai dai ana saura kwana biyu suna, ciwon ciki ya turnike ta cikin dare, kafin gari ya waye rai ya halinsa. Dole riƙon Alkasim ya koma hannun kakarsa Babu Barira. Yana shekara 3 Malam Isiyaku ya ɗauko shi da shi gabansa. Kishin matan gidan ya koma kan Kasim. Azaba iri suka dinga gana masa, sai da ya zamana duk garin an san irin wahalar da yaron yake sha. Kakarsa da ta gaji da sa musu ido ta je har gida ta ɗauke shi. Malam Isiyaku na dawowa matansa suka gaya masa kakar Kasimu ta ɗauke shi, sai ya ce su bar shi zai je ya ɗauko shi. Amma sai ya ƙyale shi, ya ƙi zuwa ɗauko shi. Tun suna mita har suka gaji suka ƙyale shi. Cutar ajali ta kama Gyatum kakar Kasim, kwana biyu tana kwance Allah ya mata rasuwa. Wannan rashi kowa cewa yake yi Kasim aka yi wa shi, domin ranar sadaka bakwai babansa ya mayar da shi gidansa. Tsana da hantara ga aiki mai wahala ya sa Kasim yara mai ya lalace, duk wanda ya kalle shi sai ya tausaya masa. Malam Isaku abin yana damunsa, amma ya rasa yadda zai bullo lamarin. Ƙarshe yanke shawara kai Kasim makarantar allo yawon almajiranci. Da farko Kasim ya sha wuya ta rashin sabo, har ciwo ya kamar ba zai kai ba. Allah cikin ikonsa ya samu sauƙi. Wata mata ta ɗauke shi a cikin layin makarantar, Zainab, yana yi mata 'yan aiki-aiki, ita kuma ma'aikaciyar asibiti ce. Sun shaƙu sosai da Kasim, ya zama na shi ke kula mata da gida kafin ta dawo daga wurin aiki. Lokacin da ta yi haihuwar fari ɗanta namiji Ismail, Kasim ne ke kula da duk wata ɗawainiyarsa. Yana iya yi masa wanka, ya wanke kayansa, har wankin kashi Kasim ke yi masa. Zainab da mijinta suna jin daɗin zama da Kasim, sun amince masa 100%. Da ya daɗa girma da kansa ya sa kansa a makarantar boko. Yana ajin ƙarshe suka ɗauke shi cikin masu zana jarabawa sakandare saboda ƙoƙarinsa da cancanta, tunda duk ya girme wa 'yan aji shidan ma. Jarabawa na fitowa ya samu sunansa a jerin waɗanda suka ci. Kasim ya dinga murna da farin ciki domin iyayen riƙonsa sun nuna masa muhimmancin ilimin zamani. Shi ma yana gani tun daga Hajiya Zainab har Alhaji Ado ma'aikata ne na gwamnati, shi yasa yake sha'awar karatu. Allah kuma ya bashi basira, tunda makarantar Allah ma yana da ƙoƙari sosai. Ajinsa 3 a sakandare ya sauke Alkur'ani mai girma. Yakan yi shekaru 2 zuwa 3 bai je gida ba. Duk sanda ya je babansa magana sai ya aure, sai ya ce baban nasa zai yi da zarar ya sake dawowa zai nemi aure. Yanzu haka Kasim yana da shekaru 23, girma ya kama babansa sosai, har lokacin ƙaunar da yake wa Kasim ba ta ɓoyuwa. Ƴan uwansa na jin haushi da tsanar Kasim, don haka baya sha'awar zuwa gidan. Wannan karan ma Hajiya Zainab ce ta dame shi da maganar zuwa ya ga babansa, tunda ya ce wancan karan ya baro shi cikin rashin lafiya. Shi ma yana jin kewar baban nasa, don haka ya shirya ya nufi gida. Sai da gari ya duhu ya shirya ya nufi gidan su Safiya tare da abokinsa Mato. Bata jima ba ta fito, sun sha hirarsa a ranar. Ya tabbatar mata da ya samu matar da ta dace da shi. Bai bar garin Gezawa ba sai da sa rana aurensu da Safiya, wanda aka sa shekara ɗaya. Mutane aka dinga surutu, wasu na ganin dacewar haɗin wai tunda shi ma bai yi aure da wuri ba, ita ma ta daɗe a gaban iyayenta. Wasu kuma na cewa kwaɗayi ne, dama ya hana Safiya sauraron samarin garin sai da ta samu Kasim dan ta ga yana birni, tana sa ran wata rana ita ma ya kai ta can birnin. Shekara kwana lokacin bikin su yayi, Hajiya Zainab Har garin ta je ta zauna, aka yi wani biki da ita. A gidan su Safiya ta zauna, ta samu tarba, suka dinga nan da nan da ita har ta bar garin tana yaba kirkin iyayen Safiya. Washe garin buɗar kai an watse an ba amarya da angonta. A cikin gidan su Kasim babansa ya ware wani wuri ya sa aka gina masa ɗaki ɗaya babba da ban ɗaki da ɗan tsakar gidansu. Aka kewaye shi da siminti har da shafan farar ƙasa. A ƙa'idar mutanen garin, ango na ɗiban kwanaki bai ma je ga amaryarsa ba, zai dinga guduwa ne yana kwana ɗakin abokanansa ana raka shi har da ya koma zuwa da kansa. Ita kuma amarya na gudu ana kaita ana yi mata faɗa har ta haƙura ta zauna. 'Yan sayan baki na tafiya, Kasim ya kulle ɓangaren su ya zauna kusa da Safiya. Safiya ya kira sunanta. Ta kuɗin da ta tsorata da jin muryarsa, dan angwayen ba sa dawowa idan sun raka abokai sai su ma su wuce wani wurin. Ya ce, Safiya, ina so mu bambanta kanmu da mutanen garin nan. Wannan al'adun da suke duk abubuwa ne na rashin wayewa da jahilci. Na san zaki bani haɗin kai. Safiya, ina so mu riƙe sirrin junanmu. Ba na son bankaɗa da terere irin yadda aka saba yi wa amare. Kamar yadda kika zama daban, ni ma haka na zama daban a cikin abokanaina. Shi yasa halin mu ya zamo ɗaya. Kin ga gobe zan koma birni saboda jarrabawa da nake yi ta gama makaranta. Ba na son kowa ya sani, tunda ba su san na shiga makarantar boko ba. Ki bani haɗin kai Safiya, mu sirrinta wa junanmu. Cikin hikima da dabara ya shawo kan Safiya. Komai ya gama faruwa tsakaninsu. Safiya ta lamo ta toshe bakinta da tafin hannunta tana kuka. Kasim ya tausaya mata, ya kuma gode wa Allah da ya sa ya samu Safiya cikakkiyar mace. A daren bai rintsa ba sai da ya wanke zanin gadon ya shanya. Ya ce da Safiya tun kafin gari ya waye idan ya bushe ta mai ta shimfiɗa. Ya dafa ruwan zafi ya sa Safiya ta shiga ciki ta wanka, sannan ya fita daga ɓangaren nata a cikin daren. Gari na soma wayewa, Safiya ta miƙe cikin ƙarfin hali ta shimfiɗa zanin gadon ta gyara komai tsaf. Duk abin da ake yi yaran da suka zo taya ta kwana ba su sani ba, domin a tsakar gidan suka kwanta tunda lokacin zafi ne. Safiya ta koma cikin su ta kwanta. Tunda asuba Kasim na tare da mahaifinsa suna hirarsu. A cikin hirar tasu ne Kasim ya faɗa mahaifinsa cewar yau ne zai koma birni domin akwai wasu kaya da aka bashi ajiya. Ya manta bai baiwa mai kayan ba, kuma daga yau zuwa sati mai zuwa mai kayan zai iya buƙatar su. Malam Isiyaku ya shiru, can da ya ɗago kai ya ce, Kasim, yanzu kwana ɗaya tak har za ka tafi ka bar yarinyar mutane, ba ka gudun surutun jama'a? Kasim ya ce, Baba, ba zan jima ba fa, zan dawo. Kuma akwai fahimtar juna tsakanina da Safiya. Tun jiya na shiga wurinta ne mata bayani kuma ta amince. To shikenan Kasim, Allah ya kiyaye ya ba da sa'a, amma ka kula, domin yanzu akwai nauyi a kanka ba kamar da ba ne. Kada ka tafi ka daɗe ka bar 'yar mutane a nan wurin. Insha Allah ba zan daɗe ba baba. Malam Isaku baya son Kasim ya matsa daga kusa da shi, sai dai kuma baya son yayi abin da zai ɓata ransa. Ya san idan ya hana shi tafiya ya kuntata masa, kuma zai shiga damuwa tunda da nauyin mutane a kansa, gare ya sauke shi. Safiya na zaune a filin ɗan tsakar gidanta, su Gambo kannan Kasim na ta hirarsu. Kasim ɗin ya sallama ya shigo, gaba ɗayansu suka fita, shi ko ya samu wuri gefen tabarmar da Safiya ke zaune ya zauna. Ta miƙe da sauri. Kasim ya ce, ina zaki Safiya? Ta ce, tabarma zan shimfiɗa maka. Kasim ya ce, wannan bata ishe mu ba Safiya, ki zo mu zauna a nan kawai yafi. Safiya ta tsaya tana sinne fuska. Kasim ya ce, Safiya, ba fa irin rayuwar da nake burin me ba kenan. Ni da kaina na yadda kina da wayewa da biyayya, ki zo mu zauna, tafiya zan yi, ina son mu yi wata magana. Da kyar Kasim ya shawo kan Safiya ta zauna kusa da shi, sai da ya lura jikinta har rawa yake yi dan tsoratar da ta yi da shi. Yayi murmushi yana kallanta. Safiya, kina jin tsoro na ko? Ta sunkuyar da kai ta kasa magana. Ki yi haƙuri, ki saki jikinki, babu abin da zan yi miki, na zo ne mu yi sallama, zan tafi birni. Na gaya wa baba zan dawo da wuri kamar sati ɗaya, amma a gaskiya zan wuce yadda na faɗa masa, dan ba yadda zan yi na faɗa masa gaskiya, ina tsoron kar ya hana ni zana jarabawa. Zan yi kamar wata 2 zuwa 3 kafin na gama, amma ina so ki riƙe min sirri na, kada ki bari kowa ya sani.
Zan yi wa baba aike na bashi haƙuri kafin na dawo. Ke kuma ina so ki dinga zama a nan ɓangaren ki. Ba na son ki koyi da ɗabi'un mutanen gidan nan. Kin san halin su sarai, tunda ba yau kika so mu shigowa gidan nan ba. Ki iya bakin ki Safiya. Ki riƙe sirri na da naki. Kada ki dinga zama a cikin su ana yi da mutane, babu kyau. Ya ɗebo kuɗi ya bata masu yawa. Ki ɓoye kuɗinki. Duk abin da kike son ci ki dinga ɗiba da kaɗan kaɗan kina ci. Zan kuma yi miki aiki. Da haka suka yi sallama, Kasim ya ɗauki jakarsa ya tafi. Safiya murna take da Kasim ya ce zai daɗe a tafiyar da zai yi, domin daren jiya ta raina kanta a wurinsa, har ta yanke shawarar guduwa wurin Innani. Ta ce ba ta son Kasim nan, sai gashi ya ce mata ya yi tafiyar da zai daɗe. Ta saki ranta sosai a cikin gidan, ta dinga murna, domin ita daman ba Kasim ɗin ne ba ta so ba, a'a, muguntar da ya gwada mata daren jiyan take tsoro. Tunda ya tafi shikenan sai ta zamanta. Su Gamba da Hassana kannan Kasim sun shigo da yaran makota suna ta hirar su. Ba ta da sauran damuwa. Duk abubuwan da Kasim ya gaya mata ta ɗauka, kuma tana amfani da su, domin da safe ne kawai take fita tsakar gida ta bi su daki daki ta gaida kowa. Ba ta kuma sake shiga sai da daddare. Nan ma ta bi su ta musu sai da safe ta koma ɓangarenta. Ba ta da kewar jama'a, domin yaran gidan na da makota cika suke yi a wajenta. Ranar da ta cika sati 3 a gidan suna zaune da su Gambo suna saƙan maficin kaba. Sade ta leƙo ta katangar ta kwala Safiya kira. Ta amsa da sauri ta nufi cikin gida. Sade ita ce matar baban Kasim ta biyu. Ta nuna Safiya tulin kayan wanke-wanken su tace, "Ɗibi ruwa ki wanke mana kwanukan nan." Safiya ta dubi kayan masu yawan gaske tace, "Bari na kira su Gambo mu haɗu mu wanke." Sade ta yi shiru kawai tana mamakin abin da Safiya ta faɗa mata. Hassana ta yi tafi, wannan irin wanke-wanke kuma tsakar ranar nan, gaskiya ba zan iya ba. Sai dai ko ke Gambo. Ta dubi Gambo, Gamban ta ce, "Ai ke ma kin san ba ni da wannan lokacin fa." Dama Safiyan ta san ba za su ba. Babu wani abu da bata sani ba na halin mata da yaran gidan. Gidan wanda ba a dace da tarbiyya ba, kowa abin da ya ga dama yake yi, kamar yadda su ma suka san halin Safiya, wadda ba ta barin ko ta kwana. Duk girman ka, idan ta ga za ka yi abin da bai dace ba, yanzu nan za ta gaya maka, ba ta shayi ba ta shakka. Shi yasa ba sa shiri da mutanen gidan. Da ta shiga ta ji suna yi da mutane za ta fara cewa, ko kuma ba ku da aiki sai cin naman mutane. Idan sun yi mata magana ta murguɗa musu baki ta juya abinta ta tafi gidansu. Haka halin Safiya yake, tana da tsiwa sosai, sai dai duk tsiwarta wanda ta ga yana yada girmansa take yi wa. Idan ta ga kana jin girmanka ita ma za ta mutunta ka. Da haka da suka ji ita Kasim zai aura suka yi shirin azabtar da ita a cikin ruwan sanyi. Safiya ta nemi wuri ta zauna ta ce, "Kuma kenan da kuka ɓata kwanukan, balle ni da ko cokali na babu a ciki." Sade ta ji shiru, Safiya bata fito ba. Ta sake kwala mata kira. Safiya ta ce, "Sade, na ce su fito, me sun ki?" Sade ta ce, "Ai dama ba cewa muka yi ki tare da su ba, cewa aka yi ki fito ki wanke." Safiya ta ce, "Gaskiya Sade, ba zan iya wanke duka waɗannan kwanukan ni kaɗai ba, a samu wani ya taya ni mu wanke." Sade ta ce, "To mara kunya, fitsararriya, bari na gaya miki, yanzu ba da ba ne, tunda cikin gidan nan aka kawo ki, dole ne ki dinga yi mana aiki, domin ba za mu dinga tuka muna baki kina kwance ba." Safiya ta ce, "Ai ni ban ce ba zan yi ba, cewa ne mu haɗu da wani mu yi aikin, yi mun yawa ne kaɗai." Baban su Kasim ne ya shigo. Sade ta ce, "Yawa malam, gara da Allah ya shigo da kai, ka ji abin da wannan fitsararriyar yarinyar take mana da kunnanka." Za ta ci gaba da yi masa bayani ya dakatar da ita ta hanyar ɗaga mata hannu. Ya dubi Safiya ce, "Ke me ya faru?" Ta ce, "Wanke wanke ta ce na yi, shine na ce sai dai mu haɗu da su Gambo mu wanke. Kwanukan suna da yawa, shine ta ce sai dai ni kaɗai ne." Malam Isiyaku ya dubi tulin kayan wanke wanken kudaje na ta biye ce, "Haba Sade, yanzu duk wannan aiki ko ke aka ce ki wanke ke kaɗai ai za ki wahala, balle wannan ai yarinya. Su haɗu da su Gamban su wanke mana." Sade ta ce, "Malam, ai ka san su Gambo ba za su yi ba." Malam Isiyaku ya ce, "Ita mako ba za ta wanke waɗannan kayan ba ita kaɗai. Ba ku isa ma da 'ya'yanku ba balle ita. Ina Lantana da Atika?" Ya kira sauran matan gidan ya ce, "Ku haɗu ku wanke kamar yadda kuka saba."
Lantana ta ce, haba malam, in dai mu za mu wanke kwanukan nan, to ita ma ba za ta ci tuwon gidan nan ba, ta dinga yin nata. Malam Isiyaku ya ce, wannan mai sauƙi ne, kada ku ƙara ba ta tuwon naku. Ya ce da Safiya, ki je ku yi wasan ku. Ranar da daddare sai Safiya ta ji kiran Malam Isiyaku ta katangarta. Ta leƙa tana yi masa sanda zuwa, ya miƙa mata wata leda. Ta dawo ɗakinta ta buɗe, tsire ne mai yawa da fura, ta ci abinta ta sha fura har ta ajiye ragowar. Lokacin su gama suna ɗakin Lantana suna cin tuwonsu. Safiya ba ta da wata matsalar da take damunta, domin ta gagari mutanen gidan, duk yadda suka so su musguna mata abin ya gagara, domin babu wata hanya. Safiya ita ma gwana ce, ga ɗaurin yannin da ta samu wurin Malam Isiyaku. Soyayyar da yake wa Kasim ta koma kanta. Kullun da daddare zai aiko mata da tsiranta da fura, da safe ya bata kuɗi ya ce idan tana buƙatar wani abu ta siyo, ga kuɗin da Kasim ya ban mata. Wata rana ma Innani ce ke aiko mata da abinci ko ɗan waken da take yi na siyarwa. Matsalar Safiya ɗaya, kewar Kasim da take damunta. Yanzu watansa 3 cif. Safiya na lissafi, duk da ta samu saƙon ban haƙuri da ya aiko wani yaro ya zo ya gaya mata, tare da mayuka da turare har da kuɗi. Ranar da Kasim ya cika wata 3 da kwana 15, Safiya na tsakar gidanta tare da Gambo, Hassana da kuma mai kuɗi suna carafke. Ba riga a jikinta, ta ɗaura zani har iya ƙirjinta. Fatar ta yi wani irin haske sosai, ta haɗa gumi suna ta wata su. Kasim ya sallama ya shigo. Ta wurga tsakuwar yar carafken sama, ta ɗaga idanta kawai sai ta ga Kasim tsaye yana kallonta yana murmushi. Dan haka sai ta sauri ta ajiye ta ruga zuwa ɗakinta, ta faɗa kan ƙaramin gadonta na ƙarfe, ta dafe ƙirji tana dariyar farin ciki da yar fargaba a ƙasan zuciya.